Masu kutse na Iran sun yi babban kamu. Ƙungiyar masu kutse na Iran sun bayyana cewa sun gudanar da wani gagarumin hari ta yanar gizo inda suka samu nasarar kutsawa cikin imel ɗin Robert Malley, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan masu tsara takunkumin da ake ƙaƙabawa Iran, kuma tsohon mai bawa shugaban Amurka shawara. A cewar ƙungiyar, an fitar da kusan imel 150,000, sababbin bayanai na sirri masu muhimmanci tare da dubban saƙonnin tattaunawa daga asusunsa na dandalin X, wato Twitter. Sun ce an wallafa waɗannan bayanai karo na farko a shafinsu na yanar gizo. Ƙungiyar ta yi iƙirarin cewa takardun da aka fallasa na ɗauke da hujjoji masu ƙarfi da ke nuna yadda wata ƙungiyar masu tasiri ta Isra'ila ke taka muhimmiyar rawa kai tsaye wajen tsarawa da aiwatar da takunkumin tattalin arziki domin matsa lamba kan Iran. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta ce bayanan sun nuna akwai haɗin gwiwa na kusa tsakanin Robert Malley da wasu gwamnatocin ƙasashen Larabawan yankin Tekun Fasha, inda suka bayyana su a matsayin abokan aiki a shirye-shiryen yaƙin tattalin arziki da ake yi wa Iran. Idan waɗannan bayanai suka tabbata, wannan fallasa na iya tona asirin wata babbar hanyar haɗin gwiwa da ke bayan manufofin takunkumi, tare da bayyana irin ƙarfin tasirin siyasa da ya daɗe yana riƙe matsin lamba mai tsanani a kan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ko kun lura cikin hotunan da aka datso aka saki akwai wani hamshaƙin babban mutum daga Najeriya? Menene sunansa? Ku sa mana a comment section. Haɗa rahoto Muhammad Bala Afuwa, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.